Wannan shiri na zuwa ne a daidai lokacin da 'yan Najeriya da ke fama da rashin lafiya da dama ke mutuwa a sanadin rashin samun kulawar ƙwararru. Amma da zuwan shirin, majinyata a faɗin ƙasar na da damar kiran ofishin hukumar ɗaukin gaggawa ga majinyata, inda za a ba su kulawar tsawon sa'o'i 48 kafin ƙarasawa da su zuwa asibiti, a cewar Dr. Aminu Suleiman, shugaban shirin na jihar Bauchi.
Juna biyu ne, mace mai zubar da jini, mace mai kakkafewa wato eclampsia, a mace ne wanda ta da naƙuda a gida ko kuma tana naƙuda ba samu ta haihu ba, a yi mata ana tana buƙatar tiyatan gaggawa, ko mutane wanda suke tafiya suka samu hatsarin mota aka samu jikkata, ko mutum mai hawan jini ya faɗi a gida, sai kira numban waya da call center mu, za a tura ambulance a ɗauko shi a kai shi matakin ba da wato kulawa ta gaggawa, a bashi kulawa gaggawa har tsawon awa 48.
Tuni dai 'yan Najeriya suka yi marhaban da wannan shiri, inda suka yi fatan aiwatar da shirin ba tare da son zuciya ba, kamar yadda Shamsuddin Musa, wani magidanci a Najeriya, ke cewa.
In har abin da suke faɗa, in dai za a aiwatar da abin a yi, abu ne da zai taimaki mu talakawa. Abu ne da musamman ma iyayenmu mata da in suka shiga wani hali, zaka ga cikin dare mutum ko mashin ma bai da shi, Allah bai huwace ba, kuma bai da ƙarfin kaiwa asibitin ba, yana da ƙarfin amma dare yayi.
Ita ma Hadiza Musa, matar da ta sha famar jinya 'yar uwarta, hannu bibbiyu ta karɓi shirin da fatan sauƙaƙa musu wahalar jinya da suke ciki.
To gaskiya wannan tsari tsari ne mai kyau, kuma muna fata Allah ya sa a fara lafiya kuma Allah ya sa ya ɗaure. Saboda gaskiya ana samun matsala, musamman majinyaci kaga ba lafiya, ciwo gashi nan ba iya tafiya, kaman bare rayu ba, a ce kuma har a fito wasu ba su da abin hawa.
Sai dai kuma 'yan Najeriya da dama sun ce har yanzu ba sa da masaniya game da shirin, da suka buƙaci wayar da kan 'yan ƙasa don cin gajiyar shirin yadda ya kamata, kamar da wannan baiwar Allah mai suna Salamatu Bala ke cewa.
A gaskiya ni ban ma san da wannan shirin ba da gwamnati ta samar. Domin na yi marasa lafiya da dama, wani lokaci ni karan kaina ma nakan samu kaina a cikin halin rashin lafiya. Amma sai na ɗauki kaina na kai kaina asibiti, in kuma buƙatan gaggawa ne sai an kai ni. Ban ma san gwamnati ta samar da motan ɗaukan marasa lafiya zuwa asibiti ba gaskiya.
A gefe guda, Aliyu Bello, ɗaya daga cikin jami'an shirin a jihar Bauchi, ya yi wannan kashedi bayan fara aiwatar da shirin a yankunan karkara.
Ka kira ka ce akwai emergency, mu sa ambulance ta je har wurin, a ga ƙarya ne, ya ce ah, dama na gaya muku, bari in gwada ga ashe da gaske suna yi. To irin wannan abubuwan da ya sa mu gwiwa mai sanyi.
Kun taɓa samun hakan ne?
A ba mu taɓa samu ba a yanzu.
Sai dai kuma abin da ake gani zai zamo ƙalubale ga shirin a jihar Bauchi shine rashin wadatar motocin ɗaukar marasa lafiya da za su garzaya ɗaukar majinyata a duk inda suke. Ibrahim Malam Goje, Bauchi, RFI Hausa.